To wannan nisabi da ake magana na sadaki, wanda ana yin sa ne saboda a wayar da kan mutane, ba don ya zama dole ba, saboda shi sadaki akwai magana guda biyu. Ko dai mu ɗauki abin da yake cikin mazhaba ta mu ta Malikiya cewa rubu'u dinare shine mafi ƙanƙantar sadaki, ko kuma mu ɗauki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance sadaki ba, kuma ya ɗaura aure da abin da bai kai rubu'u dinari ba, domin an ɗaura aure da zobe na ƙarfe, haka kuma an ɗaura aure da abu mai daraja kamar karantar da mace waɗansu ayoyi na Alkur'ani. Da haka shi yasa su kansu malamai na Malikiya da shauran malamai suka ce shi sadaki abin da aka yarda ne idan ita matar nan ta ce so take a gina mata gida ko a sai mata mota, ko kuma so take ma kawai shi wannan miji nata ya tsallaka wani kadarko, ko kuma ya yi wani aiki wanda zai faranta mata rai ko me shi, ko da tsalle ne, ya zama sadaki ba laifi. Abin da ba a yarda ba shine sadaki ya zama najasa ko kuma ya zama haram, kamar giya, kamar alade, kamar mushi. Duk waɗannan ba za a yi sadaki da su ba. To sai mutane suka kasa fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin iyakance sadaki da ake faɗa a kalanda da kuma mutum ya zo ya dinga bin dala, cewa yanzu dala kamar yadda a yau aka gani a jaridu da shauransu, dala tana daidai da dala ɗaya tana daidai da naira 1,500 da wani abu. To kawai sai mutum ya tsalle ya ce ai yanzu dala ta koma kaza, da haka sadaki ya koma dubu kaza. Ba shi ne manufa ba, ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta yarda da aminci. Wannan sadaki da ake cewa rubu'u dinare, ko a ce 50,000 ko 52 ko kaza ko kaza ko kaza, ba dole sai shi ba. Ba dole sai shi ba, ba wani dalili daga wajen Allah ko Annabi ko ijima'i na malamai da ya ce dole dole sai an bayar da wannan. Abu na biyu da mutane da yawa suka kasa fahimta shine wannan farashi na dala a yanzu ba farashi ne na hakika ba. Dalili saboda farashi ne wanda aka gina shi akan waɗansu dalilai waɗanda suka shafi rayuwa irin ta duniya ta gwamnati, wanda da can dalar nan sile 4 ce ta dawo sile 5, tana cancanzawa. Amma wannan hawa da ta yi mashasha wanda aka ce ta je ta nemo wa kanta farashi ko ta nemo wa kanta kima, wannan ba zai zama ma'auni da mutane za su dinga cewa yanzu sadaki ya koma 70,000, 80,000, 90,000, 100,000. Wannan kuskuren fahimta ne da kuma rashin fahimta addinin Musulunci da manufarsa da tsarinsa, da kuma yadda mutane galibi saboda ba ilimi ne yake sana'arsu ba, mutanen da karatu ba sana'arsu ba ne, binciken ilimi ba sana'arsu ba ne, ba su ma san addinin Musulunci ba sama da kawai su yi sallah a matsayinsu na musulmi, ko kuma ƙila suna zuwa suna yin karatu a makaranta, ko dai karatun gandu wanda kawai za a zo a zauna malami da littafi, ɗaiɗaikun mutane suna da littafi, mafi yawan mutane ba su da littafi, a yi a tashi. Ko kuma mutum ya zo da littafin da yake da shi, malami ya karantar da shi. Wannan karantarwar da ya masa sai ya ɗauka cewar shi ma daga nan ya zama malami, bai san tsayawa zai yi tunanin daraja ta kowane karatu yana da darajarsa da matsayinsa ba. Kuma shi ami ba shi da mazhaba, wannan shi ne abin da malamai suka faɗa. Gama garin mutane, wato duk mutumin da bai kai matsayin malami can ba, to shi ba shi da mazhaba. Me ya fi dacewa da shi shine mazhabarsa. Shi yasa malamai suka ce ami ba shi da mazhaba. Amma sai ga mutum ba karatu, ƙila ma in ka ba shi ahalari ko ƙawa'idi ya karanta ya fassara maka, na farko ba zai iya jan baƙin ba, kuma ma in ya iya ja ba zai iya fassarawa ba, in ya fassara ma ba zai iya warware abin da ke cikin abin da ya karanta ba. Amma sai ya tsalle ko ya dinga ihu da kururu, ai shi ba malike ne, ko su kaza ko su kaza, wanda yake shi bai ma cancanta a ce yana da wata mazhaba ba, domin amini dan kawai ya yi karatu na ahalari ko Ashmawi ko Izziya, ko kuma dan kawai na zuwa karatun gandu ya saurara ya ji, ko kawai dan yana ganin shi musulmi ne, wannan ba zai sa shi ya zama malami har ya dinga magana addini ba. Kuma ko da alal misali mu ɗauka yadda mutane suka tafi akan kuskuren fahimta, a ɗauka daidai ne.
To ai malamai sun haɗa akan iza zaƙal amur ittasa, a duk lokacin da abu ya kunci sai a sauƙa shi. An sani dalar nan ɗagawarta ta taimaka gaya wajen harkar siye da siyarwa da samun tsawwalawar farashi da kuma samun ƙarancin biyan bukatu da shauransu. To da haka magana ce na cewar duk abin da mutum ya kawo na sadaki a karɓa, daga misali daga naira 20,000 zuwa sama, in ya kawo sai a karɓa. Amma ka zo ka ce dole, kamar yadda wata rana na gani a wani masallaci wasu suka tashi, su ba malamai ba ne, kawai haƙilo ne, don inda ga za ka zo suka ƙure su ma suka ƙure su. Sun tashi, a sai an ciko naira 2,000, har suka kama surutu da masallaci ana neman wai ina 2,000 take, dole sai an cika. Saboda ba su da ilimi, ba su karanta addini ba, kuma karatun addini ba sana'arsu ba ne, bincike ma na ilimi ba sana'arsu ba ne, kuma su yi tsalle wai su saboda su musulmi ne kawai saboda suna karantawa a kalanda. Da can da ba a buga a kalanda ma mutum ya san me ma nisabi na sadaki, ba kawai duk abin da aka daidaita ake yi ba. Wanda kuma shine abin da ya dace da ruhi na musulunci. Amma ka zo ka kuntata wa mutumin da wato 50,000 ɗin ma tana gagararsa saboda kuncin rayuwa da kuma abin da zai fuskanta na ci da iyalinsa, ka zo ka ce ai ya haɗa kayan lefe. To ai kayan lefe ba a rana ɗaya aka haɗa su ba, ba kuma lokaci guda je kasuwa ya siyo su ya taho da su ba, a hankali a hankali ake haɗa kayan lefe. Ka kaddara ma a lokaci guda ya haɗa, ai yana da nauye-nauye kuma a gabansa, ko dai na biki ko na ci da matan nan da ragowar rayuwa. Muna kira ga malamai da 'yan uwan mace da ma mutane baki ɗaya, wannan halin hanyar da suka ɗauka kuskure ce, su zauna suna rigima akan dole sadaki sai ya zama 80,000, 70,000, 60,000, 55,000. Kuskure ne, saboda wannan lissafin na dala ba daidai yake ba, ba akan ƙa'ida yake ba. Tsari ne da bashe-bashe da gwamnatoci suka dinga ci, wanda suka dinga cinsa a bisa raɗin kansu da manufarsu da suka santa da tunaninsu da bukatunsu, suka je suka ciwo waɗannan basussuka, suka zo suka haifar da dala ta zama yadda ta zama. Wannan lissafi na dala ba daidai ke ba. Na farko ma lissafin dalar akwai na banki wanda gwamnati ta ce da shi shine banki na Central Bank, ko wanda ake cewa shine wanda gwamnati ta zaɓa a matsayin farashi, da kuma wanda yake na kasuwa. To duk guda biyun nan, da na bankin da na kasuwa, ba za a yi aiki da shi a yanzu ba. Saboda me? Saboda an gina shi ne akan wani yanayi na larurar rayuwa da kuma halayya da masu mulki suka samu kansu, suka jefa ragowar jama'a a ciki. Don haka wannan kuskure ne ka zo ka ce za ka yi rigima wai dole sadaki sai ya zama 50,000 ko 52 ko 60 ko 60 da wani abu ko 70 ko kaza ko 80. Wannan kuskure ne, domin ya saba wa tsari na shari'a, kuma ya saba wa ilimi, kuma ya saba wa hankali, kuma ya saba wa tarbiyya. Amma sau da yawa saboda shi jahili wanda yake bai karanci addini ba, bai kuma san shi ba, amma ya samu kansa a matsayinsa na musulmi wanda yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, amma karatu na ilimi ba sana'arsa ba ne, bincike na ilimi ba sana'arsa ba ce, sanin tsari da ƙa'ida ta ilimi bai santa ba, bare ma ya yi abin da zai yi magana. Amma kawai sai ya tashi ya tsalle don ba na iya da ake cewa 'yan ba na iya, 'yan kazallaha, 'yan kankaranji, wato 'yan kirinki, 'yan kirinki, su zo su kama ta magana, ga mutane suna tsawwalawa a wajen ɗaurin aure. Ko ka samu wani malamin ma shi ma haƙiƙi ce ai bai cika nisabi ba. Wannan duk kuskure ne. Idan mutum ya ba da 20,000 ko 25, daga nan har kai miliyan 1000 mutum ya je ba da sadaki. Kowane mutum so ake tafi daidai ƙarfinsa. Akan harka aure na Ubangiji ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Yace la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ba kawai akan ciyarwa ba ne, duk wani abu da ya shafi aure to ba za a ɗora mutum nauyin da ba zai iya ba. Daka kuskure ne daga wajen wasu malamai, kuskure ne daga wajen wasu mutane, kuskure ne daga 'yan kazallaha, 'yan kirinki, kuskure ne daga wajen dangin ango ko dangin amarya, kuskure ne daga 'yan kallo su tashi suna surutu a kan sadaki, ai bai cika ya cika. Kuskure ne.
Don haka muna kira ga mutane, ba daidai ba ne wannan abin da suke yi na tsawwalawa game da sadaki. Wanda yake da wadata, muna kallo ai waɗansu suna ba da 100,000 take, wasu ma 200,000 suke bayarwa take, wasu ma rabin miliyan suna bayarwa, wasu ma miliyan 1. Wannan kuɗinsu ne. Amma ba za ka zo mutumin da ba shi da hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya zo wajensa ga aure, ya ce to me kake da shi? Ya ce ba shi da komai sai mayafinsa. Annabi ce to wannan mayafin naka in aka raba shi gida biyu aka ba wannan amarya da za ka aura rabi, ka riƙe rabi, to ai kai ba zai ishe ka ba, ita ma ba zai ishe ta ba, ka je ka nemo wani abu. Ya tafi yawon neman abin da zai nemo ya rasa. Annabi ya ce kai ko da zoben ƙarfe ne ka je ka samo ka zo ka kawo mata. Wannan ya nuna sauƙi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane su dinga tsalle da haƙiƙita wai su suna son Annabi, su dinga kumfar baki wai su masoya Annabi ne, ko kuma su dinga kumfar baki wai su musulmi ne, a su kaza ne, su kaza ne. Amma kuma rayuwar da Annabi yake son al'ummarsa ta kasance a kai kwata-kwata na farko ba su masanta ba, na biyu ma ba sa shirin ma su yi wannan rayuwar da Annabi ya ce, na uku kuma idan aka zo ga rayuwar annabin sai su yi fatali da ita saboda san ransu shine gaba, biyan bukatarsu shine gaba, abin da shaidan ya shirya musu ko jahilcinsu ya shirya musu shine gaba. Wannan kuskure ne. Abubuwan da da yawa wasu musulmi suke yi ba daidai ba ne. Wajibi ne mutane su sani rayuwar Annabi, karantarwar Annabi, tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita.